Ade sǝkǝ wu Kanuri, Kanurin tongortui.
Nshotune walagon.
Nzhi patara gege ya sase lafiya ya gbagyi.
M ngu nan kwagh ne sha mlu u zwa wase Tiv.
Ami mo nyimu ma mboko mi esa mi de mi ku ojiri wa zepo.
Me ndi mgbaliza kan ndi jijiri na mi pise ada ga mgbaliza.
Ila ma robe de mbo ze gbura. Agwa mama ri pari ro ye na me.
Ina alfahari da kasancewa Bahaushe.
Mi abuwa shangu ba me wari hi begu.
Ina da alfahari i kasancago ɗum Fulɓe.
Mapa yala na agba wana gashi bubasa.
Me musun kirindire, miri murkuma lani kpare lumen kirinde.
Nasarawa people. Nasarawa people. Culture, origin, festivals, customs, and cuisine of the people.
لبيك اللهم لبيك.
The Day of Arafah, a day of spiritual significance for Muslims worldwide, observed on the eve of Eid al-Adha.
We are informed in the glorious Quran that "Al-yawma akmaltu lakum dinakum," meaning today we have perfected your religion for you. So this verse revealed on the Arafah mountain in this day, meaning the 9th of Arafah, which symbolizes the perfection of our religion. And that's why the Messenger sallallahu alaihi wasallam defined Arafah or classified Arafah as a climax of the Hajj rite.
This day marked by fasting for those not performing Hajj, while pilgrims gather at Mount Arafat in Mecca for worship and supplications.
This day is so significant that Rasul sallallahu alaihi wasallam informed us in hadith that it is a date in which Muslim sins are forgiven. He said that this is a day in which Allah emancipates from Jannah, from hellfire to Jannah, Muslims. And it is also owing to that he instructed us to fast the day. He said that fasting of the day of Arafah expiates sins of 2 years, last year and the coming year.
At Mount Arafat, pilgrims converge to perform rituals and seek blessings. It is a moment of intense devotion and spiritual connection. As Muslims around the world observe this day, they reflect on its significance and strive to deepen their connection with their faith.
Za ka iya bashi 160. So 275 yayi?
In the lead up to Eid al-Adha, the ram market is abuzz with activity.
Idan sallah ya zo haka, kamar babban sallah, muna je mu saya daga kan gari mu kawo. In mun kawo, muna zuba a kasuwa. Mai so zai zo mu yi ciniki da shi, in kuɗin shi ya zaɓi wani daidai aljihun shi ya samu, in mun sayar mishi sai ya kama kayan shi ya tafi da shi.
Buyers and sellers converged to negotiate prices and select the perfect sacrificial ram.
Wannan fa?
Wannan ana neman 300 ne.
300? Sauƙin shi fa?
Muna siye shi gab da wannan lokacin ne, saboda in mun ce za mu siye shi kafin wannan lokacin, feeding na wayannan dukiyan, gaskiya kayan abincin gaskiya yana da tsada.
Shi yasa muna yi kamar sati 3 haka ko sati 4 haka ko sati 2 haka, sai mu je mu saya mu kawo.
To shikenan, tunda ka ce ka bai da 125.
125?
Yes.
Za ka iya bashi 120 last?
Ah, sun fi haka.
The rams on display are impressive with their majestic horns and much energetic. But one common concern among buyers is the high price.
Gaskiya ne, amma to.
Nan na zo in duba raguna ne na layya. So duk da dai da na zo na duba na gani raguna sun kyau, amma but price nasu ne ya yi yawa. Amma to ka san abu ne wanda duk tsadan shi da dole sai an dora zuciya an samu an yi, saboda ya zama ibada ne kuma abu ne mai falala Islamically.
Islam is a religion of simplicity, honestly. Allah does not burden a man beyond his ability. So all of the religious rites, ability is very, very important. When Allah asks you to slaughter a sheep or a ram as a sacrifice, if you don't have a means, why overburden yourself? When Allah says, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha," Allah does not overburden a Muslim beyond his ability.
Faduwa ne, amma wani ne zai tashi wani bayan sallah kamar da kwana 2 an ce layya dai bai kare ba. To kamar wani na tare da shi ya ce shi nashi ma ba lalle ne ya tilasta ma kai, saboda idan ya je yanzu zai samu abin da tsada. Amma idan ya bari bayan sallan kamar da kwana 1 haka, sai ya zo zai dan samu da dan sauki, kaga sai ya je yanka kayan shi. Tunda ya duba ya gani yankan bayan sallan ma da kwana 1 ko da kwana 2 bai ɓaci ba, duka yana cikin lada. To wayansu suna iya yin haka. Ko ba gaskiya, mu ma muna iya dubawa bayan sallan, amma ka san kafin sallan mu mun fi so a saya kafin sallah.
To ka dai ƙara wani abu za a sayar maka, saboda na kai ciniki mai kyau.
Okay. To me last na shi, me sauƙin shi?
An cire ma 1,000.
1,000?
An cire maka 1,000.
Nawa, nawa, nawa?
A 128 ba?
Eh?
128.
The Noble Messenger sallallahu alaihi wasallam in a hadith said that when he slaughtered two rams, he said that one is for myself and member of my household. He said the other ram is for those among my ummah who will not be able to perform the udhiyah. This one I slaughter this on their behalf.
Wannan fa?
Wannan ana neman 300 ne.
300? Sauƙin shi wa?
Eid al-Adha, a celebration of sacrifice and devotion, unlike Eid al-Fitr, which marks the end of Ramadan's fasting period. On the day of Eid al-Adha, Muslims gather at the Eid ground for congregational prayer led by the chief imam.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Before the Eid prayer, Muslims fast seeking blessings and forgiveness.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
After the prayer, the fast is broken and the celebration begins.
Wannan shine rana wanda aka daɗe ana jira kuma sau ɗaya a shekara. Kaga kamar jiya ranar Arfa kowa ya azumi. Na duba unguwarmu na ga kowa dukan mun tashi kuran ana azumi kuran lokaci yayi kuran an sha ruwa gaba ɗaya, alhamdulillah. So wannan ne rana Guda ɗaya wanda ake jira mu kowa da kowa zai haɗu na farin ciki. Alhamdulillah, muna farin ciki sosai.
The sacrifice of a ram is a significant aspect of Eid al-Adha, symbolizing obedience and devotion to Allah.
Being a family person, you can't do without that. I'm instructed by our Prophet to slaughter a ram.
Yes, I have mine. Yes, I have mine. Alhamdulillah, I have one. This is my first one. Me being able to afford it is a thing of joy. Like, I was overwhelmed when I say this is my own personal ram to slaughter today. I know the blessing attached to it, and I'm very, very blessed.
Some people are slaughtering their ram, sharing it into three, one for themselves, one to give it out, and one to what? Share it within his neighbors or neighborhood. So even with that alone, it makes people what? Happy.
Bukin sallah kaman gashi dai kaga ga family na nan da na zo da su. Kowa yana ƙoƙarin kama yaransa ya zo a yi hawan sallah. Iyayen yara za ka ga wani ba shi da ƙarfin yin sutura ga 'ya'ya. To kai ma uba ba batun kai ka sai ka ɗinka, ana batun 'ya'ya ne. To amma abin da Allah ya sauwaka maka sai kai daidai ruwa daidai gari.
Ana cikin yanayi ne mai ɗan wuya, amma due to yanayin rayuwa da kuma tawakkali ga Allah, abubuwa sun zo da sauƙi. So muna ma kowa fatan alkhairi, wa'inda ma ba su da ƙarfi da ikon yi, Allah ya wadata musu.
Being a Muslim means you have to be neat. So it's part of what Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam like is white color. So I choose to pick white color so that I will look a bit brighter for today. So Alhamdulillah.
I choose this because it's part of our native dress. I prepare this dress to show my identity, just to show my gratitude to Almighty Allah for blessing me to see this day.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
People are very, very happy, overwhelmed, and meeting people of maybe years that they didn't meet. So all these are part of why we are here.
With the little people that we met here, I appreciate it very well. And if you can see the weather, it's looking so good and nice because you can't be sweat, you can't be stressed.
Alhamdulillah, for Allah to choose to pick me among the living today. So there are those that pray to see today, but unfortunately Allah said no, they are dead. But for us to be among the living, Alhamdulillah. So it's not an easy something to see somebody on Eid day. So a lot of people pray and wish to see today, but Allah do not give them the opportunity. So I'm happy and I'm blessed. Yes, I'm blessed. Alhamdulillah that I'm among my Muslim brothers. And
Assalamu alaikum.
That's what makes us Muslims.
Yeah.
We are all one. And what makes you a Muslim is that when you meet a ummah, fellow ummah, you appreciate yourself. It's not easy. As you can see, turn around and see everybody, we are all one. And you must know that if this my brother here bring out food here now, I'll eat. Why? It's my brother. So I'm very happy to see them around.
We just met here. I'm so happy for seeing them here.
The royal procession, a highlight of Eid celebrations in Lafia. A vibrant display of color, music, and joy as the royal family makes its way from the Eid ground to the palace. The king, well dressed in royal attire, rides majestically on horseback and sometimes in a car, accompanied by a crowd of well-wishers and royal guards.
Blessed year for our people. And we ask our people to continue to respect the law of this country, continue to respect the laws made by this state. Again, we have our own tradition. This tradition are those things that we were born, bred, brought up on. Those are the things that have made us what we are. We must keep them and continue with them.
The atmosphere is electric with drums beating and kakaki blowing as the procession makes its way through the streets. Thousands of people line the road, eager to catch a glimpse of the royal family. The newly constructed flyover and underpass is a popular spot with many gathering to take photos and enjoy the festivities. The young and old alike revel in the joy of the occasion, taking selfies and enjoying the colorful display of royal attire. It is a moment of celebration, community, and gratitude to Allah. The royal family's presence adds to the splendor of the occasion as they move through the crowd with dignity. The procession is a testament to the rich cultural heritage of Lafia.
Kiran da zan yi ga 'yan uwa da abokan arziki, su yi abin da Allah ya ce, kar a wuce abin da ta tanada, domin kar a fake da cewa muna yau rana ne ta farin ciki a je a yi abin da bai dace, abin da ya saba ma shari'ar musulunci.
The royal procession, a unique and colorful event that adds meaning and joy to the Eid celebrations.
As the Eid celebration unfolds, petty traders, some movable goods on wheels. These entrepreneurs are capitalizing on the festive atmosphere.
Rana alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana ta farin ciki. Ga mun fito da kayan mu ma ga shi ya kusa karewa. Muna farin ciki, Allah maimaita mana. Ya wannan sana'a tawa ta mangwaro, alhamdulillah, gaskiya ina samu, ina biyan bukatu na wanda Allah ya hore. Sai dai muna so a ɗan yi kan muna tallafi wanda za mu ci gaba da yi don mu ji daɗi, mu kyautata iyalanmu da sauran 'yan uwa. Amma haka ma alhamdulillah muna samu, ba matsala wallahi.
These traders are happy to be part of the celebration.
الله أكبر، الله أكبر.
As Eid celebrations come to a close, it is essential to reflect on the values that brings us together. Peace and harmony are the foundation of a thriving community, and it is crucial that we prioritize these values in our daily lives.
Ina roƙon matasa da iyayensu da mata, maza da yara, mu zauna lafiya. Domin in wuri ba zama lafiya, no sallah. In wuri ba zama lafiya, no zuwa cin kasuwa. In ba zama lafiya, no zuwa coci. To amma in dai da zama lafiya, komai sai a yi lafiya. Kada wani ya tsangwami wani, kuma su zamo masu haƙuri. As-sabru yaftahu babul khairi in guliqat bihi yakunu aduwwun kal habibi kadi. In kana da haƙuri, maƙiyinka sai zama masoyinka. Amma in ba ka da haƙuri, masoyinka ma sai ya gudu ya go ya barka.
The message is clear. Peace and harmony are essential for a sustainable and thriving community. Let us strive to live in unity, respecting one another's differences and promoting a culture of peace.
Addu'a kullum safe, Allah ya sa mu zauna lafiya don darajar Ƙur'ani. Gwamnati, Allah ya ƙara mata daraja da zama lafiya.
As we conclude our coverage of Eid celebrations, let us carry the spirit of peace and harmony forward, working together to build a brighter future for all.